Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban inshorar Najeriya Professor Usman Yusuf ya bayyana cewa kamata ya yi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya fice daga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu saboda watsi da aka yi da shi a harkokin shugabanci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Professor Usman Yusuf, wadda kwanakin baya hukumar EFCC ta gurfanar da shi gaban kuliya, ya bayyana cewa ya kamata mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya fice daga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu saboda an yi watsi da shi kan harkokin shugabanci. Professor Usman ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da DW Hausa kai yadda gwamnatin Tinubu ta tasa keyarsa zuwa gidan gyara hali da kuma yadda Dr. Hakim Baba Ahmed ya yi murabus a matsayin mai bawa shugaban kasa shawara. Professor Yusuf ya bayyana cewa Tinubu ya mayar da Kashim Shettima a matsayin mai karatun jarida kaɗai maimakon aikin mataimakin shugaban kasa. Sannan kuma ya ce ya taya Dr. Hakim Baba Ahmed murnar murabus daga aikin da Bola Ahmed Tinubu ya bashi, inda ya bayyana Dr. Hakim Baba Ahmed da cewa mutum ya riƙe makaman gwamnati da yawa.
Wannan haka ko?
To ai mai gidan nashi ma, mataimakin shugaban kasa, shi ma ba a yi da shi. So me amfanin zama? Me amfanin zama? Inda ni ne mataimakin shugaban kasa, wallahi zan bari. Me amfanin zama?
Za ka bar gwamnatin gwamnatin shugaba Tinubu idan da kai ne mataimakin shugaban kasa?
In ba za a yi da kai ba. Kwarai, zan bar gwamnati. Me amfanin zama na? Don duk abin da ya faru.
To amma Ya za ka yi abin misali bisa zargi, tun da shi Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasar, yana nuna cewa babu abin da ke faruwa misali.
Faɗin gaskiya, 'yan siyasa na faɗin gaskiya ne, amma mu muna ganin shi a zahiri. Anyway, kowa ya san abin da yake, duk wanda zai anshi aiki abin da yake so ya je ya yi. Amma Dr. Hakim Baba Ahmed ya ga ba zai iya zama wurin nan ba gaskiya, shi yasa ya bari. Kuma mu mun gaya mashi cewa tun da farko, kuma alhamdulillah yanzu zai fi amfani ga al'umma a waje bisa ciki, balle ba a jin shawarar shi. Mu kuma muna mashi murna, muna mashi fatan alheri da ya bar wurin nan, kuma ya basu da lalama, ya basu babu ɓacin rai. Alhamdulillahi, ya ci gaba da yi ma al'umma aiki a waje. Tun shi ya jawo ni duk cikin wannan abun tun da farko, kuma na koyi abu da yawa daga wurin shi. Akwai abubuwa da nake da yawa ya ce a ƙani na kakai kaza, eh, kai kaza, kai kaza.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.